إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shigowar wannan watan mai albarka, watan Ramadan, watan Ƙur'ani, watan da Allah ke ‘yanta mutane daga wuta, watan da Allah ke sanya mutane aljanna, watan da Allah ke rufe ƙofofin wuta, watan da Allah ke buɗe ƙofofin aljanna, watan da Allah ke ɗaure shaiɗannu, watan da mutane suke samun ƙarfi wajen bautar Allah, suke samun nishaɗi wajen bautar Allah, suke samun nishaɗi wajen ambaton Allah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin waye fi lada, ya ce wanda ya fi yawan ambaton Allah. Mutane sun fi jin ƙarfin ibada lokacin watan Ramadana, sun fi jin ƙarfin ibada ta bautar Allah. Kakka bari a bakka a baya. Duk masu bauta suna bauta ne cikin wannan watan fiye da yadda suke yi a wani watan da ba wannan ba. Don haka har shekara ta dawo, in wannan watan ya ƙare, wata ganima, wani babban samun riba na bautar Allah ya wuce. A cikin wannan watan ake sadaka, a cikin wannan watan ake kyauta, a cikin wannan watan ake karatun Ƙur'ani, a cikin wannan watan ake sallar dare. Kakka bari ya kasance abu da Allah ya wajabta a wannan watan na farko shine azumin Ramadana, ya kasance kana da iko, kana da lafiya, kana da ƙarfi baka yi ba. Kakka bari wannan watan ya wuce baka karanta Ƙur'ani ba. Duk cikin watanni wannan watan Allah ya zaɓa ya saukar da Alƙur'ani don muhimmanci ne. Ka zama mai yawan karatun Alƙur'ani, mai yawan zuwa wuraren da ake tafsiri kana sauraren Alƙur'ani, mai yawan tafiya kana saurare inda ake yi a makarantu da majalisai, da kuma saurare ga kafafen talabijin da kafafen rediyo da kafafen sada zumunta na Facebook da sauransu. Duk wannan da kuma wanda ake turawa ta WhatsApp, duk wannan domin ka ƙara ilmi, ka ƙara sani, ka ƙara fahimta da Alƙur'ani. A cikin wannan watan ake sallar dare, a taro a masallaci, liman ya ja a karanta doguwar sura, a yi dogon tsayi, wanda kai kila da baka hardace Ƙur'ani ba, kila kai da baka hardace da yawa ba, ba za ka iya yin wannan ba. Don haka ka tabbata cewa cikin wannan watan na Ramadana ka samu fa'idar tsayawa bayan limamai an yi dogon karatu, kuma Ramadana ya kasance makaranta gare ka. Wannan watan Annabi sallallahu alaihi yana kyauta cikin wannan watan fi da kowane kyauta. Hadisi Abdullah bin Abbas da ke Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi shi ya fi kowa kyauta, kuma kyautar shi tana ƙaruwa a cikin watan Ramadana lokacin da yake haɗuwa da mala'ika Jibrilu kuma su tattauna Ƙur'ani. A lokacin kyautar Annabi ta fi iska wanda aka saki. Ya saki iska ya samu mai rai da marar rai, da wanda a tsaye da wanda a zaune, da mutum da dabba da komai. Don haka masu kuɗi ku taimaka da dukiyarku a wannan wata, ku bai wa talakawa su samu abinci, abin buɗin baki, abin sahur, abin kayan sallah, abin abinci. Sai Allah ya yanta ku daga wuta akan haka, sai Allah ya gafarta muku zunubanku akan haka. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya yanta mu daga wuta. Yan uwa bayan Allah, a kowane wata mukan zo da wani shiri a cikin wannan watan na Ramadana wanda da zai ƙayatar da mutane ya ƙara musu ilimin addini. Abin da muke so shine ya kasance sun san lamarinsu na addini, sun san Ubangiji. A wannan shekarar za mu yi akan dausayin sunayen Allah, watan za mu tattauna sunayen Allah ɗaya bayan ɗaya, mu ɗauke su, mu ji me suka ƙunsa, ya za mu bauta ma Allah da su. Babu shakka wannan babban shiri ne domin abin da ya ƙunsa na manya-manyan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. A shiri na gaba za mu yi magana game da muhimmancin sanin sunayen Allah. Don me ya kamata ka san sunayen Allah? Meye matsayin sanin sunayen Allah? Allah yana jin daɗi idan kai bawa ne ka san sunayen shi? A shiri na gaba wannan za mu yi, sannan daga baya mu ɗauki sunayen ɗaya bayan ɗaya. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ibadan mu, ya karɓi azumin mu, ya ba mu fahimta, ya ba mu ikon taimakawa. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.